To, sunana Muhammad Aminu Uthman, amma an fi sani na da Abu Ammar. Haife ni a General Hospital da ke cikin garin Funtuwa, a Funtuwa Local Government, kuma a jihar Katsina, a ranar 5 ga watan Oktoba shekara ta 1978. Karatun allo, kamar yadda ke shine al'adar ƙasar Hausa, a wurin ƙanin mahaifiyata, da shine malamina na farko da ya fara ɗora mani baƙaƙen larabci, ko in ce baƙaƙen karatun addini a allona, da a wurinsa nake karatu a wannan lokacin ina ƙarami. Kuma a lokaci guda an saka ni a makarantar primary. Na yi aji ɗaya da biyu a primary school ɗin da ke Kadawa a Ɗandume Local Government, wanda daga nan ne bayan ina aji biyun akwai babban yayana wanda yake zaune a Samaru Zaria, ya zo ya ɗauke ni ya maida ni wurinsa. So a can ne na ci gaba da karatu duka ɓangarorin guda biyu. Na yi karatun Ƙur'ani a nan, na yi sauka, kuma a nan na fara harda, har ya kai ga ina wakiltar Sabon Gari Local Government wanda take a Kaduna State, a Zaria ɗin kenan, Sabon Garin Zaria. Muna wakiltar su akan abin da ya shafi musabaka ta karatu Alkur'ani da ainihin quiz ta darussa na addini. Har ya kai ga ina ainihin musabaka da riwaya biyu. Na yi musabaka da riwayar Imam Hafs an Asim, kuma na yi musabaka da riwayar Imam Warsh ainihin Annafi Madani. Malamina wanda shine kusan jigon karatuna na Ƙur'ani, Malam ainihin Aliyu Khalil Samaru Zaria, yana zaune a wata unguwa da ake ce Maɗarraka a Samaru Zaria. Shine malamina wanda na ainihin koyi Ƙur'ani sosai, har na yi karatu mai zurfi na Ƙur'anin a hannunsa, da kuma sauran ɓangarori na ainihin tajwidinsa da ƙira'at. Kuma na yi karatu na alfiya ta larabci duka a wurinsa, Alfiyat bin Malik. Sannan duka wannan islamiyya muka wannan karatutukan da na yi karatun Nahawul Wadih tun daga na ɗaya har ƙurewa duka a wurin wani malamin mu a nan ɗin, wanda ke shi abokin yayana ne mai makarantar. Shi kan shi wannan Malam Aliyu Khalil ɗin abokin yayana ne, ana ce mai Malam Muhammad Kabir, amma an fi sanin shi da Tanko. So daga nan ina wannan islamiyya ina karatu, a lokaci guda kuma muna karatun fiƙihu na mazhabin Imam na Malik a wurin babban malamin mu Sheikh Khalil, wanda yake Hayin Dogo a Samaru Zaria, wanda a wurin shi na yi karatun littattafai masu yawa na fiƙihun musulunci a mazhabin Imam Malik, ni da amini na Malam Ibrahim Sulaiman, amma an fi sanin shi da suna Malam Ibrahim Kwali. So lokacin da na taho Katsina ban san kowa a Katsina ba, babu wani mutum ɗaya da zan iya nuna wanda na sani sai wani malami da ake ce Malam Aliyu Rufa'i, wanda shi ma na san shi ta fuskar musabaka ne, saboda ni dan musabaka ne, shi kuma yana alƙalancin musabaka. Zan iya tunawa a 1995 na wakilci Ɗandume Local Government a nan jihar Katsina a musabaka da aka yi a nan ATC. So a wannan lokacin ne na watakan na samu shauƙi da kwaɗayin in yi karatu a ATC ɗin, saboda muna musabaka in an gama nikan ɗan zazzagaya cikin makarantar ina ɗan kewayawa. To a kewayawa nan nake ganin yanayin makarantar, sai na ga ta burge ni. Na gama ATC ɗin, cikin ikon Allah kuma sai aka buɗe ainihin Islamic University a nan Katsina, wadda take ita ce university musulunci ta farko a ainihin arewacin Najeriya. Wannan university ɗin, cikin ikon Allah kuma na yi applying, ainihin na samu admission. Ina daga cikin pioneer student, ɗaliban farko na ita ainihin wannan Islamic University inda take a nan Katsina. Bayan mun ƙare jami'ar a wannan lokacin kuma, cikin yarda Allah Maɗaukakin Sarki, a 2010 sai na samu admission na masters a Sudan. Ainihin na gama ainihin a shekara ta 2012, shekara ta 2012 na gama masters ɗin. So daga nan ne na dawo Najeriya. Bayan na dawo Najeriya, cikin ikon Allah Ta'ala na yi interview da Federal College of Education nan Katsina da ake cewa FCE Katsina. Na samu koyarwa a department ɗin Arabic ainihin language. A ainihin 2013 na fara aiki da su.
Daga nan ina ganin a 2018 kuma aka buɗe Arabic Department a Federal University Dutsen Ma, wanda a can nake aiki yanzu, staff ne ni na ainihin Arabic Department a ainihin Federal University Dutsen Ma. Yanzu haka ina ainihin PhD ɗina a ainihin Jami'atul Iskandariya, wadda take a birnin Iskandariya a ainihin ƙasar Egypt ɗin a yanzu haka. Daga cikin abubuwa waɗanda ba zan taɓa mantawa da su ba a rayuwata, kuma wanda na fi murna da shi da jin daɗi a rayuwa, shine lokacin da ainihin Allah Ta'ala ya ƙaddara mani na tafi aikin haji. Shine ainihin ina shiga harami lokacin da na ido huɗu da ainihin ɗakin Allah mai alfarma Ka'aba. So ban taɓa jin daɗi a rayuwata ba irin na wannan ranar, domin saboda murna da farin cikin gani ga Ka'aba, kuka na mai tsawo a wannan lokacin, hawaye har sai da abokin tafiyata yake ganin ko wani abu ne. Ƙarshe dai ya fahimci ba wani abu ba ne, kawai murna ce ta gani ga ɗakin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan shine farin cikin da ba zan taɓa manta da shi ba a rayuwata, wanda na fi jin daɗin shi fiye da komi. Abubuwa kuma da suke baƙanta min rai ta fuskar rayuwa, babu abin da ke ɓata min rai a mafi yawan lokaci kamar in ga ana zaluntar ainihin ɗan adam. Ta fuskar abinci kuma, kasancewa ta Bahaushe, abincin da na fi sha'awa a rayuwata ainihin shine kwaɗon zogala. To, ala hal, kamar yadda na faɗa cewa yana daga cikin abubuwan da sukan sa in yi huɗuba mai zafi, in ga ana ko in kula da halin da ainihin al'umma take ciki. Wannan abin yana so samun zuciya ƙwarin gaske, saboda yadda nake ganin muhimmancin al'umma da rayuwarsu yana sa da an taɓa su ni kuma sai in fusata. Wannan yakan sa in yi huɗuba mai zafi. Kuma an sha kira na a hukumance mafi yawa ma duk sanda ne wasu hudubobin ko wasu darussa, za a kira ni ta waya a ce ana son gani na, a bani invitation in je wurin jami'an tsaro, ban san iyaka ba. Amma ta fuskar kamu, an kama ni ya kai ainihin sau biyu wanda aka ainihin tsare ni. Amma duka wannan wallahi baya razana ni kuma baya sa in ji wani tsoro. Har kullum duk lokacin da na ga an kama ni ko an gayyace ni, babban abin da ke ƙara min ƙwarin gwiwa idan na karanta tarihin magabata, na ga cewa wasunsu ma a kurkuku suka rasu saboda kawai hidimar addini. Na ga watakan ba sata na yi ba ko kuma wani mummunan aiki ya sa aka kai ni. Shi yasa duk lokacin da aka tsare ni ko aka gayyace ni, nakan ji wani watakan karsashi saboda akan addini na ne ko al'ummata. Bana da na sani akan dukkanin abin da zai same ni, kuma bana jin tsoron duk abin da zan fuskanta ainihin ta wannan fuskar. To, gaskiya nakan samu lokaci da nake wasanni. Ina dai matashi sosai, duk da yanzu shekarun ma ba yawa gare su ba. A can baya sanda muna secondary school mukan yi wasan ƙwallo. So amma dai ban da lokacin yin wasan ƙwallon gaskiya, domin da safe ina makarantar boko, da yamma ina makarantar islamiyya, da daddare kuma ina makarantar islamiyya. So amma dai nakan samu Alhamis da Juma'a in ɗan je filin ƙwallo mu ɗan motsa jiki a wancan lokacin. A yanzu kuma wasan da na ɗan fi motsa jiki da shi shine table tennis. To, tambayar da aka fi gaskiya a lokacin da nake gabatar da wa'azi ko ta waya ko ta message ko ta WhatsApp shine akan aure. Gaskiya waɗannan sun fi ainihin yawa cikin duk tambayoyin da ake turowa, za ka ga sun shafi aure ne. Sai kuma ta ɓangare guda nakan samu tambayoyi waɗanda suka shafi irin kasuwanci na zamani haka. Ina da mata biyu yanzu haka, ina da 'ya'ya guda bakwai. So ala hal, ana yawan tambayoyi kuma ana yawan aiko da takardun ana so a wannan yana daga cikin abin da dukkanin mai da'awa, malami da ke karantar da al'umma, ai ba wanda ya kai su ƙoƙarin a ce an ɗabbaka sunna ainihin saboda kwaikwayon shugaban halitta. Saboda haka yana daga cikin gurina a rayuwa in yi mata huɗu. To, ni gurina a rayuwa wallahi bai wuce abubuwa guda biyu ba. Na farko, in ga addini yana ci gaba. Ba ni da gurin da ya wuce wannan, in ga musulunci ya haɓaka. Sannan guri na biyu shine in ga al'umma tana cikin walwala. Har kullum yana daga cikin abin da zuciyata ke bege, nake fata in ga al'umma ta cikin walwala. Watakan rayuwa mai banƙaye, rayuwa mai daɗi, Rayuwa mai annashuwa. Kuma gurina na ƙarshe shine in ganni na mutu da imani kuma na tashi na shiga aljanna.